أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana, yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Nasara yau muna 28 ga watan 4, shekara ta 2020. Jiya mun yi kira zuwa ga masu hali da mawadata da 'yan kasuwa da gwamnatoci akan taimakawa al'umma a wannan hali da ake ciki. Cikin al'umma da suka fi kowa buƙatar taimako su ne marayu waɗanda suke rayuwa a cikin wannan al'umma. Wannan ne dalilin da ya sa duk shekara a tafsiri da muke kawowa daga babban masallacin Juma'a na 'Yan Lilo, Tudun Wada, Kaduna, daga cikin muhimmin program da muke gabatarwa akwai ƙaddamar da gidauniya ta tallafawa marayu. Na san cewa da dama sun ga rahoto da kwamitin marayu da suka gudanar da wannan aiki a bara suka gabatar, wanda zan karanta mana wani ɓangare daga cikin rahoton domin ya ƙarfafa mana gwiwa, mu ga kuma bana mai Ubangiji zai ba mu ikon aikatawa, domin buƙatar da ake da ita ta tallafawa marayu a bana ya mafi buƙatar da ake da ita na tallafawa marayu a kowace shekara. Bana ba ma maraya da baya da uba ba, mai uban ma yana buƙatar agaji da taimako. Gajiyayyu da aka taimakawa a bara, to bana wanda bai gajin ba ma ya gaji, har ɗan agaji ya zama ɗan an gaji a wannan shekarar, saboda jarabawa da Allah maɗaukin sarki ya jefa al'umma a ciki. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan jarabawa.
Amin.
A bara a faɗin jihar Kaduna, tallafi na marayu na gidauniyar marayu da aka ƙaddamar, ƙananan hukumomi kawai na jihar Kaduna sun tara gudunmuwar kuɗi da ya kai naira miliyan 38,522, miliyan 38,522,928. Sannan a wurin da muke gabatar da tafsiri a nan babban masallacin Juma'a, an tara gudunmuwa ta naira miliyan 9,617,894. Kenan jimillar abin da muka tara bara aka tallafa wa marayu da gajiyayyu, tsabar kuɗi naira miliyan 48,140,800 Da 24. Ya Allah, duk wanda ya bada gudunmuwa cikin wannan dukiya da aka tara don tallafawa marayu, ya Allah ka sa ya makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna a ranar tashin alkiyama. An tara sutura ta maza da ya kai set 2,123, da sutura ta mata da ta kai set 2,239, da kayayyakin abinci masu yawan gaske da ba zai yi mu iya lissafa su a wannan takaitaccen lokaci ba. Marayun da aka tallafawa a bara, waɗanda suka amfana ta fuskar tallafi na kayan abinci da tufafi, maraya 51,197. Gajiyayyu da aka tallafawa, gajiyayye 1,078. Wannan ta ɓangaren tallafin sutura da abinci. Sai ta ɓangaren ilimi, nan ma an tallafa wa marayu waɗanda ake biyan kuɗin makarantarsu, an sa su a makarantun islamiyya, maraya 3,694. Akwai waɗanda an sanya su a makarantar firamare ana ɗaukar nauyinsu, maraya 2,506. Bayan su akwai waɗanda aka tallafawa marayu da sun kai makarantar sakandare, maraya 66. Sannan akwai marayun da aka biya masu kuɗin NECO da WAEC domin su rubuta jarabawan kammalawa, ba su da wanda zai taimake su ko ya tallafa musu. Wannan kwamiti ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ya biya masu kuɗin WAEC da NECO, maraya 164. Banda wannan, akwai wani bawan Allah da shi kaɗai ya ɗauka mana nauyin marayu guda 44 waɗanda aka biya musu kuɗi a makarantar kimiyya da fasaha da take Kaduna, wacce aka fi sani da Kad Poly, wanda wannan bawan Allah ya kashe kuɗi wajen naira miliyan 3 domin biyan kuɗin waɗannan marayu. Allah ka saka masa alkhairi, Allah ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai marayu da aka tallafa wajen yin jinyarsu saboda rashin lafiya da siya musu magani, maraya 1,072. Sannan bayan wannan akwai marayu da aka aurar da su. Duk a cikin wannan tallafi da waɗannan bayin Allah suka yi, an aurar da marainiya guda 32 a faɗin jihar Kaduna. Sannan bayan haka akwai marayu da aka koya wa sana'a, sannan aka ɗan ba su ɗan tallafi domin a fara gwada musu yadda za su iya riƙe kansu, wanda adadinsu ya kai maraya 220. Sannan ranar sallah, wa'annan marayu domin a nuna musu gata, an zaɓo marayu guda 600 waɗanda aka shirya musu walima, aka ci abinci tare da su, aka gaya musu kalmomi masu daɗi, aka sanya musu zuciya domin a ɗebe musu kewar mahaifansu da suka rasa. Wannan shine tallafin da bayan Allah suka yi a shekarar ta gabata, wanda in Allah ya yarda daga yanzu za mu ci gaba da buɗe wannan gidauniya ga duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi damar da zai taimaka daga ko'ina yake a faɗin duniya domin ya ga waɗannan marayu an ci gaba da tallafa musu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Mai uba ma an kulle shi a gida ya ce ya shiga uku. To me kake tsammani da maraya wanda bai da wanda zai kawo mashi? 'Yan kwamitin da suka gabatar da wannan aiki bara su ne za su ci gaba da aiki a wannan shekara. Mutane ne amintattu, sanannu, ana da siƙa da su, an yarda da gaskiyarsu, an amince da amanarsu. Kuma tun da suka fara yi mana wannan aiki ba mu taɓa ganin rauni ko sakaci a cikin harkarsu ba. Ina addu'a wa'annan 'yan kwamiti Allah ya musu albarka. Zan karanta sunayen wa'annan 'yan kwamiti a gurguje. Akwai Malam Ibrahim Abdullahi Ikara, wanda shine shugaban wannan kwamiti. Wannan matashi jarumi zakakuri mai kishin addini, Allah ya masa albarka, Allah ya lura da 'ya'yansa lokacin da 'ya'yansa za su zo marayu. Akwai Malam Yusuf Namadi, memba. Akwai Malam Ibrahim Adam, kasuwar bacci, sukun naun ko ka ce kasuwar silifin, duka ɗaya ne, memba. Akwai Malam Nasir Yusuf Kidir, wannan matashin malami haziki zakakuri mai kira zuwa ga Allah da manzo. Akwai Malam Adamu Ibrahim, wanda shine daraktan agaji na jiha. Akwai Malam Awal Musa Gulma. Duk wanda ya ji Malam Awal Musa Gulma ya san tsayuwarsa da cijewarsa a harkokin addini.
Ina ka fito? Aikin addini. Ina za ka je? Aikin addini. Nan me ake yi? Aikin addini. Akwai Malam Bashir Adam Mando, shi ma memba. Akwai Malam Awal Abubakar El Wazir, memba. Akwai Malam Ibrahim Abdullahi Richifa, memba. Akwai Malam Buhari Adamu, memba. Sannan sai Malam Zakariya Alhassan Kargi, wato wanda shi ma memba ne a ainihin wannan kwamiti. Bankin da ake saka wannan gudunmuwa a ciki shine akawun na musamman da aka buɗe da sunan wannan kwamiti na marayu, bankin Stanbic IBTC Bank. Sunan akawun ɗin Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Number account ɗin shine 0011608115, 0011608115. Za mu ci gaba da sanar da namban wannan akawun domin mutane su ci gaba da ba da saƙo, waɗanda kuma saƙonsu ya iso za mu sanar domin al'umma su yi musu fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Shi kansa shugaba wannan dattijo Alhaji Tukur Isa, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, wanda yake jagoranta wannan aiki na alkhairi. Allah ramma, mun gama maganin marayu, ban sani ba ko ka tuna inda muka kwana.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون.
A aya da ta gabata Ubangiji ya gaya mana dabbobi waɗanda ya haramta, kuma ya faɗa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa duniya shela, ya gaya mata a abin da aka yi masa wahayi babu dabbar da aka haramta sai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ambata a cikin wannan aya. Duk da cewa shi karan kansa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dabbobin da ya haramta cin naman su, kamar yadda hadisi ya tabbata a Sahihul Bukhari, haka Ibnu Abi Shayba ya rawaito wannan hadisi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta cin naman jakin gida, duk da cewa baya lissafi cikin wa'ancan dabbobi da Alkur'ani ya ambace su. Sannan har yanzu hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Sahihu Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta dukkan wata dabba da ya kira ta da zunabin mina siba wa zu maklabin mina tsair. Dukkan wata dabbar daji da take da fiƙa, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ta. Hakanan dukkan wani tsuntsu da yake da ƙumba, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi, bisa sabanin malamai, haramci ne na karhantawa ko haramci ne na haramci baki ɗaya. To amma dai su ma waɗannan sun zo a cikin nasi. To yanzu sai Allah maɗaukin sarki yake gaya mana wasu abubuwa da Allah ya haramta wa Yahudawa su kaɗai, waɗanda ba a haramta wa sauran al'umma ba, don kada mutum ya kafa hujja da su ya ce to ai ga kaza ga kaza an haramta wa Yahudawa, ba sa cikin wannan lissafin. To su wannan haramci ne na temporary. Yahudawa su ne kaɗai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya haramta musu, sauran al'ummar duniya ba a haramta musu ba. Dalili kuma shine saboda tsiya da rashin kunya irin ta Yahudawa, Allah maɗaukin sarki ya musu horo da wannan. Allah ya ce wa alal ladina hadu, akan ƴan mun tuba. Su wane ne ƴan mun tuba? Su ne Yahudawa, saboda yanzu nan za su tuba, yanzu nan za su koma ruwa. Sai Allah ya ce haramna kulli dhi zufur, dukkan wata dabba da yatsun kafarta ba a rarrabe suke ba, a haɗe suke, Allah maɗaukin sarki ya ce mun haramta musu, kamar raƙumi, kamar jimina, kamar agwagwa. Kun ga agwagwa yatsun kafarta ba kamar na kaza ba ne. To an haramta musu cin waɗannan dabbobi.
Shine wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufur. Sai Allah ya ce wa minal baqari wal ganami, haka nan shanu da tumaki su ma duk da an halatta musu, an yadda su ci naman sa, an yadda su ci naman akuya, su ci naman tinkiya. Sai Allah ya ce haramna alaihim shuhumahuma, mun haramta musu kitsan wa'annan dabbobin. Kenan za su ci naman sa amma ban da kitsan, za su ci naman rago amma ban da me, ban da kitsan, za su ci naman akuya amma ban da kitsan. Illa ma hamalar zuhuruhuma, sai dai kitsan da ke gadon baya, a jikin gadon bayan dabba cakuɗe da nama akwai kitse a wurin. Awil hawaya, ko kuma kitsan da ya cuɗanya da kayan ciki. In ka ɗauko kayan cikin dabba kamar hanji, za ka ga a haɗe yake a ɗamfare da kitse. Shine awil hawaya aw maktalada bi azum, ko kuma kitsen da ya cuɗanyu da ƙashi, wato kamar ɓargo. Wannan an halatta musu domin ba za a iya raba shi da naman ba. Amma duk kitsen da za a iya cire shi daga naman, to shi wannan kitsen haramu ne, an haramta musu, ba za su ci ba. Amma da yake matsiyata ne, criminals ne, sai suka ce mun yadda in sun yanka sai su rinka tara kitsen. In kitsen ya taru sai su kai kasuwa su saida, sai su wuce fa ne da su. Kaga dai ai an ki cin biri an sha romansa. Shi yasa Allah madaukin sarki ya tsine musu albarka. Wato wannan Allah madaukin sarki ya ce mun haramta wa Yahudawa su kaɗai banda sauran al'umma.
Na'am.
Sai Allah ya ce zalika jazainahum bi baghihim. Dalilin da yasa muka haramta musu, wato mun sakanka musu ne saboda zaluncin su da taurin kansu da ƙin gaskiyarsu da bijirewa dokokin Allah da saban Ubangiji. Shi yasa muka hukunta su, inji Allah. Allah ya ce wa inna lasadiqun, lalle mu masu gaskiya ne, mukan hukunta mutum da laifin da ya dace da shi. Wato wannan yana daga cikin abin da ake cewa khasa'isu hadhihi al-umma al-muhammadiyya.
Na'am.
Mu al'ummar mu ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu abubuwa da Allah ya mana na gata da sauran al'umma ba a musu wannan ba. Daga ciki akwai wannan. Yahudawa idan sun saba wa Allah to sai ya haramta musu ni'ima ɗaya sakamakon saban. In suka ƙara sai a sake haramta musu wani abu. Sun saba wa Allah, Allah ce to kar ku ƙara cin naman sa daga yau. In sun ƙara gobe Allah ya ce to banda naman raƙumi. In sun ƙara jibi a ce to banda talotalo. In sun ƙara a ce naman agwagwa an haramta muku. In suka ƙara a ce to an haramta muku shan ayaba. Duk sanda suka saba wa Allah sai Allah ya haramta musu wata ni'ima.
Na'am.
To amma mu wannan al'ummar ko shedan santsi ya ɗebe mu mun saba wa Allah, Allah ba zai haramta mana ni'ima ba, sai a bar mu mu ta shan shagalin mu. Yadda wannan al'ummar masu laifi suka yawa a cikin mu, da mu ma haka ake mana. Yo ai da wani yanzu ba mu ma san me zai ci ba. Da wani yanzu an haramta masa naman sa, yayi wata tsiyar an haramta mai na raƙumi, an haramta mai rago, an haramta mai kaza da agwagwa da talotalo da tanjirin da inabi da apple da ɗan wake da ɗan gauda da ƙato da lage da masa da taushe da tantakwashi da man shanu a kwance da duk da an haramta masa komai da komai, yanzu ba a ma san inda yake ba. Allah mun gode maka. To amma muka yi laifi sai a ƙyale mu har mu tuba, mu yi me? Mu istighfari. Wannan ni'ima ce da Allah ya wannan al'umma, al'umma al-muhammadiyya. Yana daga cikin ni'imar da Allah ya mana, Yahudawa idan ba Yahude yayi kaba'ira da girmanta ya kai wani babban matsayi, sai Allah ya ce ba za a gafarta masa ba sai ya kashe kansa. Shi yasa za ku ga waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi, Allah ya ce tubansu shine su kashe kansu. Sai a ba kowa takobi, a saukan musu da wani gajimare mai duhu, ba mai ganin ɗan uwansa, a ce to kan mai uwa da wabi kowa ya ta kai sara, su yi ta saran junansu. Sanda gajimaren zai ɗauke a samu haske, duk wanda ya aikata laifin za a samu an sare shi, wanda bai aikata laifin ba kuma Allah zai tsare shi, babu abin da zai same shi. Yana daga ni'imar da Allah mu ya mana, duk abin da muka yi sai Allah ya bar Muhammadu ba zuwa gare shi. Yana daga kasa'is na wannan al'umma, Yahudawa idan najasa ta taba jikin mutum ko ta taba tufafinsa, ba ruwa zai sa ya wanke ba, ya nemo wuka ya yanke inda najasa ta taba. To yanzu a ce najasa ta taba ka a cinya, ka sa wuka ka gutsura wurin. Ta taba ka a baya, Ka miƙa wa amarya wuƙa ka ce yanke mun wurin, ta taɓa ka a goshi ka kankare, akwai wahala ko ba wahala? Amma mu idan najasa ta taɓa jikin mutum, Allah ya ce a sa ruwa a wanke, an gama. Allah mun gode maka da wannan ni'ima. Yana daga kasa'is har yanzu na wannan al'umma shine su Yahudawa ba inda za su yi sallah Allah ya karɓa sai a masallaci. Wannan ne dalilin da ya sa zamanin da Fir'auna ya zo yana azabtar da su, azaba ta yi azaba, in za su je masallaci a tare su ana kashewa. Allah ya ce musu to an ba su dama su yi sallah a gidajensu. Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akihi an tabawwa liqaumikuma.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة.
Na'am. Yayi gangara. Yawa.
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Kusan kwakwalwar alaramomi kamar kwamfuta ne. Akwai inda za a je in aka samu wani tangarɗa to sai an koma ta sake browsing daga farko. To in kace zaka tada shi ma lokaci za a bada mashi ba ta booting da kanta yafi sauƙi. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa auhayna ila Musa wa akhihi. Mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa da dan uwansa shine Harun. Allah ya ce musu an tabawwa ali qaumi kuma bi Misra buyuta. Ku zaunar da mutanen ku a Masar a gidaddaji. Daga gidaddajin sun nan waj'alu buyutakum qiblatan. Su sa gidaddajin sun ya zama alƙibla wa aqimu salata ku tsaye da sallah, ba sai kun zo masallaci kun yi sallah ba. Daga nan ne sannan aka ba su izinin su yi sallah a gida saboda ana cutar da su akan hanya in za su zo. Amma mu wannan al'umma sai Allah ya mana sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa mun ƙasa gaba ɗayanta ko ina masallaci ne zan iya yin sallah. Sannan Allah ya sanya mun ƙasa gaba ɗayanta ko ina zan iya dafa hannuna in yi taimama, shikenan na samu tsarki ne sallah ba sai na yi alwala ba. Wannan ni'ima ce da Allah ya wannan al'umma al-muhammadiyya. Shi yasa kuka ga da yanzu duniya ta zo ta shiga halin da take ciki, ƙasashe da dama da wurare da dama da saboda tsoron wannan annoba aka kulle masallatai, ya zama na mutane suna yin sallah a ina? Suna yin sallah a gidaje. Ba wannan kaɗai ba, a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ruwan sama da sanyi ya taɓa sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mutane izini da dama su yi sallah a ainihin masaukansu. Kai ba wannan ba, idan ka ci tafarnuwa ma, yadda in ka zo masallaci za ka iya cutar da al'umma a masallaci, manzon Allah ya ce an ɗauke maka, da ka zo ka samu zunubin cutar da al'umma zaune a gida kawai kai sallah. Kai ba wannan ba, da ka yi kwalliya ka shirya za ka je masallacin juma'a, sai ka tuna ashe akwai Alhaji na ta'ala yana bin ka bashi, kuma Alhaji na ta'ala zai zo masallacin nan ko ba mamaki ku haɗu, kuma in kuka haɗu zai ci kwalaka ka biya shi kuɗin shi, kai kuma wallahi baka da ko sisi. Me ya zafi? Malaman malikiya suka ce an ɗauke maka, cire babbar rigar karate, yi sallaka a gida, ya fi maka sauƙi, saboda rangwame irin na me, irin na wato wannan addini da muke ciki. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini mai sauƙi, wannan addini mai rangwame. A nan kusa duniya bata ga jarabawa irin jarabawa da ta faɗa ciki ba a halin yanzu. Allah ka ƙara tsare muka tsara al'ummar mu.
Amin.
Duk da cewa muna yi wa Allah maɗaukin sarki godiya, Allah ya taƙaita wannan musifa akan al'ummar musulmai a duniya baki ɗaya. Ba wai a Najeriya kawai ba, a duk duniya, hatta ƙasashen da annobar ta zama bala'i, al'umma musulmai da ke wa'annan ƙasashe Allah ya kawo musu abin da sauƙi. Allah da musulman da waɗanda ba musulman ba duka ya yi musu wannan bala'i da wannan musiba. Ba zan manta ba lokacin da wannan cuta ta COVID-19 ta fara fitowa a ƙasar China a Wuhan. A daidai wannan lokaci da ni da shugaban ƙungiya na Najeriya baki ɗaya Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau da injiniya Ashir Baban Daidai muna ƙasar Italy a wannan lokaci. Muna babban birnin Rome, capital na ƙasar Italy.
Ran da za mu baro Italy zuwa Najeriya, za mu yi transit a Istanbul a Turkey, mu dawo Najeriya. A wannan rana muka ga 'yan China sun sa takunkumi a fuskarsu. Muke tambaye me yake faruwa. Muna tare da ambasadar Najeriya na Italy a wannan lokaci. Sai yake ce mana ai wata mura ce ta fito a ƙasar China take wahalar da su, har ma tana kashe mutane. Shi yasa suke sa wannan takunkumi saboda kare kansu kar wani ya sa wani. Muka ce aiko wannan mura bata kyauta ba, ba ma san sunan ciwon a lokacin ba. Muka ce Allah ya ba su sauƙi. A ranar muka dawo Najeriya, ba mu sati da dawowa Najeriya ba, musifa ta shiga ƙasar Italy. Sanda ta shigo an ɗauke ta da wasa, musamman da yake su ma mutane ne masu addini, Kiristoci ne, su ma sun yarda da Ubangiji, sun yarda da Allah ke kawo ciwo, sun yarda da Allah ne mai ɗauke ciwo. Wannan imanin nasu ya taimaka wajen yin sakaci wajen ɗaukan mataki da wuri na a kukkulle ko'ina. Sai zamana ba a ɗauki mataki na riƙo da asbab ba, wanda ana buƙatan tauhidi a haɗa shi da me? A haɗa shi kuma da al'akzu bil asbab. Da bala'in ya shigo, sanda suka ankara da shi, suka ɗauki matakin kukkulle ƙasarsu kar masu irin waɗannan ciwon su shigo ciki, an riga an makara. Tun mutum 100 na mutuwa a rana ɗaya, aka zo mutum 200 na mutuwa, mutum 300, sai da aka kai mutum 700 na mutuwa a rana ɗaya. Kamin a shawo kan abun, sai da aka kai mutum 800 na mutuwa a rana ɗaya. Banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da suka mutu. Sama da mutum 13,000 sun mutu a ƙasar Italy. Daidai sanda ake wannan fama, ƙasar America ita ma bata ɗauki abin da girma ba, ta ɗauke shi ƙaramin matsala ce. A watan February, likitoci da ƙwararru sun baiwa shugaban ƙasar America shawara a kulle ƙasar. Ya ce wannan matsala ce da bata shafe su ba. Wannan is just China virus, matsala ce, virus ne da ya shafi kawai 'yan ƙasar China. Aka bar garuruwa musamman irin New York, gurin da al'ummar duniya ke shigowa garin. Duk duniya ba inda ake kasuwanci kamar yadda ake a wurin. Su suke da World Trade Center, wato cibiyar kasuwanci ta duniya gaba ɗaya. Duk inda mutum ya kashe dala a duniya, tax ɗin wannan dalan sai ya je New York. Majalisar Ɗinkin Duniya gaba ɗayanta a wurin take. Shi kansa shugaban ƙasar America ɗan garin ne, investment nasa da dukiyarsa a garin ne. Ƙarshe aka bari ba a ɗauki mataki ba. Ana nan aka ji mutum ɗaya ya kamu, ana ƙoƙarin a ƙaryata, sai wani can shi ma ya kamu, ana ƙoƙarin ya za a yi, can wani ya kamu. Kamin a ankara, ashe cutar ta riga ta bazu cikin al'umma ba a sani ba. Yanzu yanzu America ta shiga bala'in da a tarihi ba taɓa ganin irin shi ba. Ya zuwa yau ɗin nan nake magana da ku, waɗanda suka mutu COVID-19 ta kashe America sama da mutum 53,000. Yaƙin da suka yi na tekun Fasha, da yaƙin da suka yi da Afghanistan, da yaƙe-yaƙen da suka yi duka a wayannan shekarun, ba a kashe musu soja 20,000 ba. Amma COVID-19 ta kashe musu sama da mutum 53,000. Ba maganar ruguza tattalin arziki ake yi ba. Ko a wannan satin mutum miliyan 5.5 sun rasa aiki a ƙasar Amerika saboda bala'in wannan cuta da ta shiga cikin ƙasar. Har mu karan kanmu akwai mutanenmu da abin ya shafa. 'Yan uwa wato da muke da'awa da su a can Amerika sun turo mu sunaye da hotunan wajen mutane guda biyar waɗanda na san su, mutane ne abokan aikinmu na da'awa, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu a wannan COVID-19. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. A ciki har da limamin wani masallaci a nan New York wanda ake cewa masallacin 'yan ƙasa. La zuwa mu America da shugaba Balalau, ni na ba da sallar Juma'a a wannan masallaci. Shi kansa limamin masallacin a wannan COVID-19 Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Haka wannan bala'i ya shiga Spain. Ya zuwa yanzu a Spain sama da mutum 21,000 sun mutu.
Ba a maganan waɗanda suke kwanciyar suke fama da rashin lafiya. Haka ya shiga cikin ƙasar Ingila. Ya zuwa yanzu mutanen da suka mutu a Ingila sun kai sama da mutum 13,000. Haka abun ya shiga Faransa, haka abun ya shiga. Ko a wannan sati ina magana da wani ɗan uwa daga Belgium, yake gaya min yanzu haka a cikin garin Brussels in kaga ɗan adam yana yawo akan hanya, to jami'in tsaro ne ko kuma aikinsa rayuwar jama'a ta dogara ga wannan, amma ba wai yana yawo ko yana zagayawa ba. Ko restaurant babu a buɗe a birnin Brussels gaba ɗayan shi. Da an ganka kana yawo a hanya za a kama ka, ana kama ka a wurin za a maka tara ta euro 250 ko kuma a wuce da kai. Bala'i ne da ya faɗo cikin ƙasashe, hatta ƙasar Saudiya ita karan kanta yanzu akwai mutane sama da mutum 12,000 da suka kamu da wannan cutar. Akwai kuma mutane da suka kai wajen mutum 1,000 da kusan 300 zuwa yanzu inda Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarsu. Allah ya gafarta musu. Amma dai za mu ga cewa Allah ya kawo da sauƙi. Mu ma nan Najeriya duk da halin da muke ciki mu gode wa Allah, Allah ya kawo mana da sauƙi. Har ya zuwa yau abin da ake magana a Najeriya, waɗanda suka kamu da cutar mutum 1,337 su ne waɗanda suka kamu da cutar, wanda a cikinsu kuma 255 Allah ya ba su iko sun warke. Waɗanda suka mutu har yanzu ba su wuce mutum 50 ba a wannan ƙasar da muke ciki ta Najeriya. Na'am, adadi ne wannan mai yawa, a ce bayan Allah da suka kai wannan adadi sun sha wahala sun azabtu. Amma dai idan muka kwatanta da abin da ya faru a sauran ƙasashe waɗanda suke takama da ƙarfin tattalin arziki, suke takama da asibitoci, suke takama da likitoci, suke takama da malaman kimiyya, in mun kamu da rashin lafiya can muke gudu. Idan muka kalli bala'in da Allah ya jefa musu da halin da suka samu kansu a ciki, mu kuma da rauninmu muka kalli yadda Allah ya kawo mana sassauci da rangwame, albarkar bayin Allah da suke yin addu'a suna roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi, da bayin Allah masu tuba zuwa ga Allah, da bayin Allah masu istighfari suna neman gafara, da bayin Allah masu tausayawa marayu, da bayin Allah masu tausayawa gajiyayyu, da mata masu sa hijabi duk tsananin zafi za su sa hijabi saboda biyayya ga Allah. Sai mu gode wa Allah maɗaukin sarki, mu ƙara dawowa zuwa gare shi, mu kuma gane ba COVID-19 ce abun tsoro ba. Wane ne abun tsoro? Allah maɗaukin sarki shine abun tsoro. Ko mu gane babu abin da zai iya samun ka sai abin da Allah maɗaukin sarki ya hukunta zai same ka. Saboda haka riko da asbab na shawarwari na likitoci da gwamnatoci suka bayar abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ƙasashen da suka yi sakaci suka ƙi su yi amfani da wannan damar, mun ga irin bala'in da suka shiga ciki. Bai kamata shugabanninmu su bar mu a maimaita wannan kuskuren mu ma mu fada da wannan bala'in ba. Duk da cewa mu waɗin mun makara, domin sanda aka kulle Najeriya aka hana shigowa, da an kulle Najeriya sati 2 kamin wannan ranar, da da wuya a samu mai COVID-19 ko kwara ɗaya a Najeriya. Da yanzu duk kulle jihohin nan da ake yi da babu buƙatar shi. Dan makara da aka yi kawai na sati 2 ba a kulle ƙasar ba, har wasu suka yi dakon cutar suka ɗauko ta suka shigo da ita ƙasar, suka goga wasu, wasu suka goga wasu, shine ya kai mu ga har wannan wahalar da ake shi a halin yanzu. To da an yi sakaci kuma ba a ɗan yi abin da aka yin ba, da watakila yanzu ba a ma san inda wahalar za ta kai al'umma zuwa gare shi ba. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mana al'ummar mu. Kuma mun gode wa Ubangiji da ya ba mu addini mai sauƙi, ba kamar yadda Yahudawa da suka saba wa Allah, Allah ya tsananta musu ba. Kamar yadda ya ce wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al-baqari wal ganami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw maktalada bi azm zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Sai Allah ya ce mai a gaba Alaramma.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Allah ya ce fa in kazzabuka, idan suka karyata kai ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa qultu, ka ce da su rabbukum zu rahmatin wasi'a, Ubangijinku babu shakka mai yalwatacciyar rahama ne. Allah rahamarsa ta yalwaci kowa da kowa, ta yalwaci komi da komi. Allah sarkin tausayi, Allah sarkin jin kai. Ka kwana kana zina da safe bai baka abincin karyawa. In bar da Allah wa zai yi wannan? Ya haramta maka, amma ka kwana kana zina, da safe ka karya da farfesun kaza, ka sha shayi, ga omelette, ga kidney, ga liver, ga plantain, ga chips, ga Galiman ya kwana yana ƙiyamun laili, da safe da ƙyar ya samu koko da ƙosai ya sha. Kai kuma ka kwana kana saba wa Allah, amma Allah bai damu ba. Da safe ya haɗa maka gara ka sake ɗiba. Wani iko sai Allah. Ka saba wa Allah, wannan ba zai hana ya baka duniya ba. Ka saba wa Allah, wannan ba zai hana ya maka abubuwa ba. Saboda ma'abucin yalwar falala da rahama ne. Sannan ƙofarsa a buɗe, ba a rufe ta ko minti ɗaya. Inda safe ka ƙwanƙwasa a shirye yake buɗe, inda rana ka ƙwanƙwasa a shirye yake buɗe maka, inda daddare ka ƙwanƙwasa a shirye yake buɗe maka. Kai da daddare ma idan sulusin dare na ƙarshe ya zo, ya tabbata a hadithin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ubangiji yakan sauko saukowa da ta dace da shi, yana shela a duniya: wake neman gafara in gafarta mashi, wake neman arziki in bashi, wake neman lafiya in bashi, wake neman ɗaukaka in bashi, wake neman kaza in bashi. Kai ko kana nan kana ta shirgar bacci, sai gari ya waye kuma kai ta surutu ba a yi ciniki a kasuwa ba. Ka baro alwalatun a wajen tsarki. A'a, ƙofarsa 24 hours a buɗe take. Shi yasa Allah ya ce yas'aluhu man fis sama.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, wanda ke sama gaba ɗaya da wanda ke ƙasa gaba ɗaya, yas'aluhu, Allah suke roƙo. Ka ɗaga hannu kana roƙonsa, matarka ta ɗaga tana roƙo, ɗanka ya ɗaga yana roƙo, maƙwabcinka ya ɗaga yana roƙo, masoyinka ya ɗaga yana roƙo, maƙiyinka ya ɗaga yana roƙo, duk kuna roƙonsa a lokaci ɗaya, kuma duka yana sauraron ku a lokaci ɗaya.
Allahu akbar.
Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Yace kullu yawmin huwa fi sha'an. Kowace rana ofis ɗinsa a buɗe yake. Shi bai ɗaukar hutu ko na sekon ɗaya, bai gingidi, bai bacci, bai gajiya. 24 hours ofis ɗin a buɗe yake. Miƙa damuwarka, ƙwanƙwasa a saurara maka. Ka ji mutum yana cewa wai ya kwana bai yi bacci ba saboda damuwa, wai ya rasa inda zai je da safe. To da ka kwana baka yi bacci ba sai kai kaka. Tun da ka kwana ka kasa bacci kan, ai Allah ya taimake ka, sai kai alwala ka tinkari Allah ka roƙe shi. Wai ya kwana bai baccin ba, amma haka ya ta mulmula wai har garin ya waye, wai ko bai iya tashi ya alwala ya roƙi Allah ba, wai da safe yake tunanin ina zai je. Wannan rashin hankali ya kai matuƙa. Idan Allah ya kai ga ya dan ƙofar da kai, ya ma haramta maka damar roƙonsa, lalle ƙazantarka ta yi wa Allah ya fushi da kai da yawa. Allah kar ka fushi da mu, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ya ce faqur rabbukum zu rahmatin wasi'a. Amma sai Allah ya ce amma annabi ka gaya musu cewa har wannan haƙurin na Allah, har wannan yalwar rahamar tashi, wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. In ya tashi azabtar da masu laifi mujrimai, babu wanda isa ba Allah haƙuri ko ya dakatar da wannan azaba ko ya juye da ita, babu shi. Saboda haka kar ka ɗauki haƙurin Allah for granted, kar ka ɗauki rahamar Allah for granted, ka ce inna Allaha gafurur rahim, ai ba matsala, inna Allaha gafurur rahim. Na'am, inna Allaha gafurur rahim, amma ka sani ba shi kaɗai ne sunan Allah ba, ba gafurur rahim ɗin ne kaɗai ba, cewa yana bi ibadi.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم.
Bayan wannan fa,
وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Yace gafirin zambi wa qabilit taubi.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Allah ya ce nabbi ibadi, ka ba bayina labari ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, anni anal gafurur rahim. Allah ya ce lalle ni ne gafurur rahim, ni ne mai gafara mai jin kai. To amma fa ba gafara kaɗai na iya ba, in ji Allah. Wa anna azabi huwal azabul alim. Idan kuma ka kuskura ka fusatar da ni, to azaba ta ita ce asalin azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. A waccan aya Allah ya ce gafiruz zambi, Allah shine mai gafarta zunubi, wa qabilut taubi, Allah ya ce ni Allah ni ne mai karɓar tuba. To amma bayan ya gafarta zunubai yana karɓar tuba, to kuma shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne, inji Allah. Zidaul, sannan ma abucin baiwa ne, inji Allah madaukakin sarki. La ilaha illa hu, ba abun bauta da gaskiya sai shi. Ilaihil masir, ya zuwa gare shi makoma take. Me wannan yake nuna?
أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
Yayi Alaramma, Allah ya ce ilamu, ku sani ya ku bayina, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne, sannan
وأن الله غفور
wa anna Allah ghafurur rahim, sannan Allah mai gafara ne mai jin kai. Shi yasa ka tafi da fikafikai guda biyu, bainal khawfi war raja, kana sa ran rahamar Allah. Kar ka da ka ɗauki kanka dan wuta ne, ka ce ni kan tsiyan nan da ne na san ni dan wuta ne kawai, an riga an gama. Kar ka da kai haka, zaka tafi wuta. Domin Allah ya ce ana inda zanni abdi bi, ni duk yadda bawa na ya zace nan zai same ni. In ya man zaton cewa kai wuta zan kai shi, to na shirya zan kai shi wutar a zauna lafiya. A kar ka yadda ka ce kai dan wuta ne, kar ka yadda, kar ka sallamar. A kana nan kana sa rai cewa Allah zai me zai gafarta maka ya baka aljanna. Idan za a samu mutum daga Bani Isra'ila ya ƙara rayuwarsa gaba ɗaya banda sabon Allah ba abin da yake yi, bai san aikin alherin da ya ba, da ya zo mutuwa kuma ya tuna da haɗuwa da Allah, ya tara 'ya'yan shi, ya ce ‘ya'yana na muku komi duniya na kyautatawa. Suka ce ƙwarai baba ka mana. Ya ce to ni alfarma ɗaya nake nema a wajen ku. Baba, wace alfarma kake nema? Ya ce in na mutu kar ku yadda ku binne ni. To ya za a yi da gawarka? Ya ce ku yanka ta gunduwa gunduwa, ku shanya ta bushe. In ta bushe ku dake ta ku niƙe. In kuka niƙe ta ku sa wuta ku ƙone ta. In ta zama toka ku tattara tokar sai ku raba ta kashi biyu. Rabin tokar ku bari sai iska ta taso da guguwa sai ku sheƙe ta a cikin guguwar. Rabin kuma ku je bakin teku ku sheƙe ta a cikin teku. Saboda me baba? Ya ce to in ba haka ne ba na san Allah sai ya tattaro ni na haɗu da shi, amma kaga in ne haka ai na sha. Allah maɗaukin sarki da ƙarfin ikonsa zai sa iska ta tattaro abin da ta ɗiba, ruwa ya tattaro abin da ya ɗiba, Allah ya sake rayar da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi a tsaye a gaban Allah yana rarraba ido, an gudu ba tsira ba. Allah ya ce ya kai bawana, kai ne aka ce ka ba da wasiya amma kaza da kaza da kaza da zaka mutu. Ya ce ya Allah ni ne. Me yasa kai? Ya ce ya Allah tsoronka, na san ban kyauta ba, ni kaina na sani, na san ban yi daidai ba. So in na haɗu da kai ban san yadda za ka yi da ni ba, shi yasa nace bari wata dan jarraba wata dabara ko zan sha. Ya Allah tsoronka. Allah ce tsorona ne yasa kai haka? Yace eh. Yace tunda har ka yarda ni Allah ne kuma kana tsorona, na gafarta maka, tafi aljanna. In banda Allah wake da irin wannan gafara? In kai ne ai ko zai je aljanna zaka sada masa yan bulali tukuna kame. A to za ka kalli wannan sai ya zama kana sa rai da rahamarwa, rahamar Allah. Sannan ɗaya gefe kuma kana tsoro, ba za ka take Ubangiji for granted ba, saboda ka san Allah idan ya fushi ba azabar da ba zai iya maka ba. Kana tsoro, kana sa rai. To wanda ya je gaban Allah da wa'annan fika-fikai guda biyu shi ake sa ran tafiya aljanna. Allah ka gafarta mana. Shine Allah ya ce wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Sai Allah ya ce mai a gaba Allah rama.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Ba su kyauta ba.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون.
Alƙur'ani dole ka yadda cewa daga Allah yake. Shi ke ba da labarin abu zai faru kamin ya faru, kuma abin ya zo ya faru dole. Allah ya ce sai qulul ladzina ashraku, da sannu mushrikan nan za su zo wajenka suna kafa maka hujja da kaddara a bisa shirkar da suka yi.
Alhali Allah ba a saba masa a kafa hujja da kaddara. Ba a wannan. Ba da ma kai sata a ce aka kai sata, ka ce Allah ne ya kaddaro maka. Kaddara ta riga fata. Sai mu ce a kawo wuka, kai ma kaddara ta riga fata, sai mu yanke maka hannu. Ba da ma ka falle da mari in ce lafiya, ka ce kaddara ta kawo, kaddara ta riga fata. Sai ce to kaddara guda biyu ce, akwai irama a ciki, saboda aka kawo kuma tuka. Ba a aikata laifi a kafa hujja da kaddara a ce kaddara ce.
Na'am.
Ba a haka. Ba kaddara ba ce, kaddara ce, amma dai ba za ka kafa hujja da ita ba. Domin mashi'a ta Allah kashi biyu ce. Akwai mashi'a kauniya ƙadariya, akwai mashi'a shar'iyya. To mashi'a shar'iyya ce za ka kafa hujja da ita, ba mashi'a kauniya ƙadariya ba.
Na'am.
Allah ya ce da sannu za su zo wajenka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna kafa maka hujja su ce law sha Allahu, ai da Allah ya ga dama, ma abadna min dunihi min shay'in.
Ma ashrakna.
Ma ashrakna min dunihi Ma ashrakna wala aba'una wala harramna min dunihi min shay.
wala aba'una. Ba min dunihi.
Wala harramna min shay.
Na'am.
Ma ashrakna wala aba'una
wala harramna.
Wala harramna min shay. Ina fata fahimci wannan.
Na'am.
Abinda za su zo suna gaya maka su ce ai da Allah ya so, ai da ba za mu yi shirka ba, iyayenmu ma da ba za su yi shirka ba, wayannan abubuwan da muka haramta kake ta surutu me yasa muka haramta su? Ai da Allah ya so ya ga dama, ai da ba mu haramta ba. Ai sai da Allah ya so ne ya ga dama ya kaddaro, shi yasa muka yi shirkar, shi yasa iyayenmu suka yi, shi yasa muka haramta abin da Allah ya halatta. Wannan hujja ce? Ba hujja ba ce. Kawai mutum yana shan giya kai mai nasiha ya ce to ya na iya, Allah ne ya jefa mu cikin wannan jarabawa, sai dai Allah ya fidda mu. Dan luwaɗi kamar sa wa'azi ya ce to Allah ya jefa mu ciki, sai dai ran da Allah ya shirye da mu. A wala ya qula wala yahillu lahu an yu'akkira tauba wala ya qula hatta yahdiyani Allah fa innahu min alamati shiqai wal kizlani wa damsil basirati. Babu dama mutum ya jinkirta tuba ya ce wai sai Allah ya shirye da shi. Wannan alama ce na dan wuta ne, bai da rabo a gaban Allah. Wannan alama ne na taɓaɓɓe ne. Wannan alama ne na basirarsa ta toshi. Me kake so Allah ya maka? Ya baka hankali, ya nuna ma daidai, ya nuna maka ba daidai ba, ya je ka zaɓa, sannan ka zo ka ce zaka ɗora masa laifi. Shi yasa Allah bai karɓi wannan uzurin nasu ba, sai ya ce kazalika kazzabal lazina min qablihim. Haka waɗanda suka gabace su suka ƙaryata, hatta zaqu ba'asana, har suka ɗanɗana azaba mu, inji Allah. Wannan ya nuna Allah bai karɓi wannan uzurin nasu ba. Ai sun taba ba da irin wannan, wa qalu law sha'a ar-rahmanu ma abadnahu.
وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناهم.
Na'am.
ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرصون.
Wa qalu, suka ce law sha'a ar-rahman, da Allah mai rahama ya ga dama, ma abadnahum, ai da ban bauta wa'annan gumakan ba. A wannan ba gaskiya kuka faɗa ba. Ba a kafa wa Allah hujja da ƙaddararsa yayin da aka saba wa Allah maɗaukin sarki. Wannan ita ce aƙidar 'yan ƙadariya. Suka ce al'insanu musayyar. Suka ce mutum a kogin ƙaddara kamar ganyen bishiya a jikin bishiya ne. In iska ta zo daga gabar dole ya yamma, in ta zo daga yamma dole ya gabar ganyen. To haka ɗan adam, in Allah ya ƙaddaro ya nan dole ya nan, in Allah ya ƙaddaro ya nan dai, saboda haka da ko nan ya ko nan ya duk ba matsala ba ne, Allah ne ya ƙaddaro. Wannan aƙida ce ta maguzawa, ba aƙida ce ta Ahlus sunna wal jama'a ba. To shi yasa a wannan Allah ya ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'asana. Sai Allah ya ce qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Shin kuna da wata hujja akan wannan magana taku da za ku iya kawo mana? Akwai wata hujja da kuke da ita wacce kuka dogara da ita? Kenan addinin musulunci addini ne na hujja. Hujja kuma da me za a ba da? Da ilimi. Menene ilimi? Qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk surutun da zaka yi da sunan addini baka kawo faɗar Allah ba, baka kawo faɗar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, abin da kai sunan shi surutu. A kawo hujja, kawo annasu, kawo nassi, me Allah maɗaukin sarki ya ce, me manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin karantar da al'umma. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce in tattabi'una illa zan, Ba komai kuke bi ba face zato. Wa in antum illa takrusun, ku kuma ba kowa ba ne face masu kutsawa ne cikin jahilci da taɓargaza da zato, sannan ku nemi kafa hujja wa Allah maɗaukin sarki da ƙaddara. Wannan ba ilimi sunan shi ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, falillahi hujjatul baliga, wato hujja wacce take kaiwa ƙarshe, take kaiwa makura, a haɗa ka da bango baka isa ka maida mata raddi ba. Allah shi ke da wannan. Idan Allah ya maida martani ya kawo hujja, wallahi sai dai ka ce baka yadda ba, amma baka isa ka ce ga wata dabara ko hikima ko wani ilimi kana da shi ba. Falillahi hujjatul baliga. Allah ya ce walau sha'a, da ya ga dama, falau sha'a, da ya ga dama, da ya so, lahadakum, da ya shirye da ku ajma'i ne gaba ɗaya. Da gaba ɗayan ku Allah madaukin sarki ya shirye da ku kun zama masu imani. Ashe da Allah ya ga dama duk duniya da sai a musulunta. Da Allah ya ga dama da duk duniya sai a zama Ahlus sunna. Duk Najeriya, duk gingima gingiman yan bid'a nan Allah sai ya sa su tuba su riƙe sunna. Da yan bautan makabarta, da yan sujada wa waliyai, da yan sujada wa shehunnai, da yan bautan kabari, da yan duk gingima gingiman kantara kantaran yan bid'a nan, Allah ya ce da ya ga dama sai ya shirye da su gaba ɗaya, duk su zama Ahlus sunna, su rayu akan manhaji na ainihin wato Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya ce da ya ga dama da yayi wannan. Me ake gwada mana? Masu wa'azi mu ɗauki abin da sauƙi. Idan kawai mutane wa'azi ba su gane ba, kar ka fusata, kar ka zage su, kar ka tsitsine musu albarka, kar ka ce Allah ya kai su wuta. Kai dai isar da sako. Shiryar ba a hannunka take ba, a hannun wa take? A hannun Allah take. Sai ya ga dama ya shiryar, sanda ya ga daman kuma shine sai ya shiryar. Allah ka shirye da mu baki ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.